Allah ko?
Wallahi an da na zaka bari sai gobe asibitin nan.
A to ai au za mu. Kuma kin san dole ne ki ji ko? Ai ki kamar aiki ya miki yawa. Yanzu zan samu ki abokin zama.
Abokin wa? Abokin zama ce abokin zama.
Ba na abu nake nufi ba. Ina nufin wacce za ta riƙa taya ki aiki.
A'a, ni ba na so. Ka bar mun aiki da ni kaɗai zan iya. Ca ne maka ba zan yi aiki ba?
To shi ke mu je.
Wani abokin zama ba abokan zama duk ba lalata suke kawowa ba?
Wannan kishi da yawa yake.
A'a, ba zai yiwu ba.
Ai ba wani abu ba ne.
A'a, wallahi.
Ni Ina na ajiye
To, zan fita.
To za ka tafi? Ni na manta ma in gaya maka Maryam ita da Sadiq sun zo suka ce a gaishe ka.
To, me fa?
Manta ne. Asibiti suka je.
Wa ba lafiya?
Ha, lafiya lau.
To shi kenan. To ne sai na dawo. Allah ya ba lafiya. Sai na dawo.
Amin, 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 amin. Sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gashi.
Ah, haka ɗan ake yake ne? In ba ake haka ake yi? Ba zai yi bayani ko?
Wallahi hajiya, duk laifin na ɓaidin ne. Shine duk ya dinga min shiriri ta.
Buɗe kayan na gani.
Gashi nan.
Dan wannan abu?
Wallahi kayan ne suke tsada, to yanzu guda uku ne ₦10. A da suke yi kayan.
Ina zuwa. Ina zuwa, zan ci koma kuɗin sai ka je ka kawo.
Ya fi dai abu a wadace, ya fi da.
Gaskiya ne wannan.
Ba dama ita ma a dinga siyan abu kwando kwando, a ringa siyan wani kaɗan kaɗan.
Yawwa. Ja kayan miyan gaban ka. Ka gyara zama sosai. Karɓe shi. Abin da nake so da kai.
To.
Ka ɗauka miyan ɗaya bayan ɗaya ka ci.
Yaji ne fa.
Ɗaya bayan ɗaya nake so ka ci. Kai tumatir ne kake ci. Ci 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 ci. Maza ci. In ci in ji? To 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 to. A kawo maka ruwa?
Eh, a alhamdulillah, alhamdulillah.
A kawo ruwa?
Maryam! Maryam! Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi. La Alhaji, kaji halin da ake ciki kenan. Abin gaba ɗaya ya ɗaga mu. Yau kwana 4 kenan. Ba na ko rintsawa. Kuma bayan haka na je ofis ma biyu take.
To, ofis ne?
Sun wallahi biyu take. To shine kawai daga baya sai na yanke ba na ma zuwa ofis ɗin, kullum ina gida ina lura da ita.
To, wannan hauka ne kenan wannan ko me haka?
To ni dai Ban san abin da yake faruwa. Wani lokaci sai ka ji tana surutai, wani lokaci kuma ta riƙa ihu tana fizge-fizge da makamantansu. To yanzu ma abin da ta samu bacci, wani mai kemis na samu ya ɗan bata magani ko ai za ta sha. Shi ne Allah ya kawo bacci.
To, a yi ƙoƙari ma a kai ta asibiti. Ya kamata a ce an kai ta asibiti tunda ba ita kaɗai take ba.
Ki kuma irin magana kai ta asibiti. Matan da suke ba su kaɗai ba irin wannan abin suke yi. Ba ki ji ba da yake ta yi ba. Sadiq, ka tashi ka koma gida. Ka fahimta? Ni yanzu yanzu zan je in sa a yi mata rubutu. Za ta kawo mata. Ka fahimta? Allah ya sauke. Zan sa za a yi mata rubutu yanzu nan za ta kawo Allah ya yarda. Eh. Sai gidan za ka koma ne yanzu ko?
Eh, can zan koma.
To shikenan. To shikenan. Ai magana ta wuce magana wai ba ita kaɗai ba ce. Kin ga ba abin bayanin da yake? Bari mu je maza yanzu ki shirya. Bari mu je sa mata rubutu maza in kawo yanzu nan ki je ki kai mata.
To,
Ina hukumar hulata? Tana cikin ɗakin ko? Ina so, ina so.
to ka bari man ɗauko kiyaye. Sani Sadiq.
Wallahi Hajiya, Allah ne kawai kiyaye. Ba da haka ba da sai dai kawai ta tashi da zanci. Gadan-gadan ta dan faro kaina za ta kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara rufe asiri. Ba rubutun.
To Hajiya.
Ta ba ta da ta sha sai ka shafe mata jiki.
To Hajiya.
Eh. Kuma Alhaji ya ce in gaya maka malam yana so su gana da ita. Idan Allah ya kai mu gobe sai ka ɗauke ta ka kai ta domin su gana. Allah ya ƙara kiyayewa. Sannu. To Sadiq, zauna zauna, Allah ya kiyaye. Allah ba ta lafiya.
Me kike guduna?
Ba komai. Ya jikin ki?
Ya ciki. Ta fi maka bani lafiya?
Lafiya ki ne.
Alaikum salam. Sannan anti.
Safiya da Amina. Sannu anti.
Barka da zuwa.
Dama na zo wuce mun zo gaisuwa ne. Shi ne Baba Dudu ta ce in zo in gaishe ki.
To.
Allah bar ku lafiya. Bara mu
Bara mu tafi. A'a, na ba ku. Ya kamata ku tafi ba. Ba ɗan tsaya ku ɗan taya ni ko? Safiya. Ina son ki buɗe Amina mari. Maranta! Amina.
Na'am.
Kalla ku. Safiya. Mama marin ki. Amina. Zuma mata da. Mamari ki da. Amina. Ci gaba da mara mara ina zuwa. Na kawo muku lada ko? Tukwici kawo muku ɗin mota. Baya baya, ci gaba. Baya, mara mara.
Alhamdulillah.
Yawwa.
To.
Eh, dan dama wajen ka zan je.
Au. To bismillah, bismillah.
To.
Ikon Allah. Eh. Yaya jama'a?
Alhamdulillah, madalla.
To madalla, madalla.
To, aiki ne da ka sa a yi.
Eh.
Shi ne aka yi binciken, to kuma na ga ya kamata in sanar da kai sakamakon binciken domin kar abu ya dole.
Haka ne.
Eh. Wato bayan an yi istiharar, abin da na gani wani aljani ne baki kuma mugu. Eh. To, aljanin ya yi magana, amma magana ɗaya kawai ya yi.
Cewa ya yi sai ya ɗau fansa a kan yarinyar nan, kuma fansan nan kashe ta zai yi.
Sun wajen nawa?
Ita fa. To abin da na fahimta na kuma ga ya kamata in neme ka da wuri domin in sani don a san matakin da za a ɗauka.
Eh. Haka ne.
Shine ta taɓa yi wa wani mutum cin zarafi, mace ko namiji, ko da can ko kuma yanzu.
To, Malam Umar, ai mu ba za mu iya sani ba.
Haka ne.
Ba za mu iya sani ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Haka ne.
Amma zan buƙaci a ba mu lokaci.
Haka ne.
Za mu je mu yi bincike sai mu gano da al'amarin yake.
Haka ne.
Duk da yake dai abu ne wanda yake buƙatar gaggawa tun da sha'ani ne na rayuwa.
Gaskiya ne.
Amma zan ba hankali in Allah ya da binciko kuma zan yi ƙoƙari in sanar.
To.
Eh.
To, ka san an ce a ta'ajil min amali shaiɗan. Gaggawa tana daga aikin shaiɗan. Kar a yi gaggawa da yawa ya zama ba a yi bincike daidai ba.
Haka ne.
Kar kuma a yi jinkiri da yawa kuma matsala ta ƙara har ta kai ga ɓaci. Eh, yawwa.
Eh, da wannan ku. To shikenan.
Yawwa.
To shikenan.
To zan koma.
To madalla.
Eh.
To madalla.
Eh, na gode, zan koma. Na gode. To Allah kiyaye. A da lafiya.
To madalla. Na gode.
Kwaki ne dama na kawo maka ka fara ci kafin ka iso.
Ya ta ni ai da ruwa nake so na koshi.
Kayan marmari ne, gare ne ba wani abu ba. Kin ci kawai baba. Mu idan muka je gidanku ba wannan kuran kuke ba mu baba. Ka ci baba. To. Kuma dan me zaka zo gidanka ci baka ci kwaki ba? Irin wannan kwakin akwai a gidanka? Ci baba! Ci baba ko zane ka. Ci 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 ci. Ci kawai baba. Ha? Ya za a yi ka zo gidan ka ci baka ci kwaki ba?
Ka san abin wallahi ni kana ban ji daɗin faruwar haka.
Ba an damuwa, shi al'amari in aka ce abu ne na jinnu, ai sai dai haƙuri. Mutum wanda yake babu hankali a jikinsa, duk abin da ya kai da kake da hankalinka ai ba wani abin da zaka damu ba ne. An dai sha ƴan ruwa a wannan lokacin. To amma duk wannan ba wani abu. Abin da ya kawo ni lokacin dama don same ka in ji yaya aka shirya game da yadda za a yi mata magani.
Na sami iyayenta kuma akwai malami da suka haɗa mu da shi, gaskiya ya ba da taimako ƙwarai da gaske.
To, saboda kaga ita wannan yarinya da take hannun mu a halin yanzu, a hakkin yi mata magani a hannun mu yake, ba a hannun iyayenta ba. Sai dai a haɗu da su tunda an riga an zama ɗaya, a tare a yi mata magani tunda a hannun mu take ba iyayenta ba. To tunda dai har an samu kuma sun ba da haɗin kai, wannan abu ya yi daɗi. Na gode wallahi. To amma tunda an riga an samu abin da ake ciki, to ni dama abin da ya kani kenan. Na gode. Allah ya ƙara sauƙi, amma Allah ya ƙara sauƙi. Mu namu addu'a ne za mu je mu ci gaba da yi. Yawwa.
A ci gaba da haƙuri ya Allah.
Ai ba wani damuwa wallahi. Ba wani damuwa. Lokacin da na zo ta nake abin ya yi sauƙi ta ga ba na.
Ka gaida gida ko?
Adalla, sai an jima, adalla.
Ka gaida gida.
Amin alaikum salam.
Kai na wuni? Na gajiya. Na ne na wuni?
Sani da zuwa, ina gajiya, sannu.
Ba gajiya.
Ya mai jikin?
To alhamdulillah.
Allah ya sauke.
To, abin da yasa na ce ka zo akan matsalar rashin lafiyar yarinyar nan. Wato na je na sami wani malami ya yi min cikakken bayani. Ba zan ce amini na ba ne, amma abokina ne, kuma ya gaya min dukkanin irin abin da ya faru. Matsalar yarinyar nan gaskiya wato aljani ne yake tare da ita, aljani ne shiga jikinta. Aljani ne shiga jikinta. To amma abin da ya gaya mun, ya ce da ni in har aka gano menene laifin da yarinyar nan ta yi har aljanna ya samu ya shiga jikinta, to in Allah ya da za a yi ƙoƙari a ga an yi maganin abu kuma menene. Amma fa sai an gano menene laifin da yarinyar ta yi aljanna ya shiga jikinta.
To, Alhaji, sai in ce a ci gaba da ƙoƙari, ni kuma insha Allah duk gudunmawar da ake nema ta gefe na za a samu.
Haka.
Allah ya yarda.
To shi kenan.
Allah ya Allah ya samu dace.
To shi kenan. To shi kenan. Mun gode, Allah ya albarka. Mun gode, Allah ya albarka.
Zan koma saboda na bar ta a gida kar ta farka kuma Shiga wani hali.
To, a gaida gida, Allah ya taimaka.
Sai an jima. Amin.
Amma yaran nan a jinjina masa. Wato duk halin da yarinyar nan take ciki yana son a barsa. Ba a san macito ba. Sai miya ta ƙare. Wannan yaro ba ƙaramin ƙauna yake wa yarinyar nan ba. Duk da halin da take ciki yana son a barsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ɗawainiya yake. Allah ya saka masa da.
Lafiya. Ni ba tambaya da ke so miki.
Allah sa na sani.
Lokacin da kike makaranta, wace ce abokiyar wasan ki?
Ai ba kai yanzu ma bani da abokiyar faɗa.
To kuma wani abu na wulaƙanci ko rigima ta taɓa shiga tsakaninki da wani ba? Ko akan soyayya ko kuma akan dai wani abu da ya shafi rayuwa? Ki tunanin lafiya? Kike kuka?
Ina son da Allah ka ɗauka min alƙawari. Ba wanda za ka ga ba wanda zai sani amana. Saboda ka kai mijina ne.
Ba zan yi ba.
Lokacin da muna makaranta, mun taso da wani
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka ne.
To, ina gajiya. Lafiya lau.
Ya alhamdulillah, mun sami ku lafiya.
Alhamdulillah, ya ake?
To, daga wajen malami nake yanzu.
To, to.
Eh, to kuma na yi mai bayanin da abubuwan da suka faru. To ina cikin yi mai bayanin ma dai a taƙaice. Sai kuma ga aljanin ya bayyana.
Subhanallah.
Har ya daka mun tsawa. To halin da ake ciki dai ga malam ya bani.
To, ka mu bayanin komai? Ya baka wannan shawara? To,
Kuma ya ce in riƙa wasu addu'o'i da na ji ba daidai ba.
to, Sadiq, wannan lamarin kuma fa ya fa zama na ban tsoro kuma. Gaba ɗayan mu mai hankali ba kuma, to Allah da ya kiyaye. Amma gaskiyar magana sai fa mun miƙe tsaye, mun ƙara miƙewa, mun ƙara dagewa, sai da ijtihadi.
Haka ne?
Abin nan sai da ijtihadi sosai.
Alhaji, gaskiya aljanin bai ji daɗi ba. Ya nuna fushinsa ainihin akan na tona mai asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna a cikin hatsari, Sadiq. Saboda ita hudda da aljanu irin wannan kuma har ya riga ya san da abin da ake ciki.
To amma zan koma yanzu.
To,
Sai dai kuma ina ganin zan tambayi malam ko kuna da buƙatar irin wannan.
buƙata kai, Sadiq, buƙata kai. Ai wannan waƙe wani taimako. Muna buƙata yadda ya kamata. Allah ya rufa asiri. To duk da yadda aka yi, amma dai gaskiyar magana fa Sadiq sai mun miƙe tsaye fa.
Wallahi.
Ranga-ranga ina ta cuta, ranga-ranga ina ta cuta, ina ta cuta. Ranga-ranga ina ta cuta, ranga-ranga ina ta cuta, ina ta cuta. Aljanu sun hau jikina, sun yi tarko ni a kaina, sun kasa ni ina ta ƙona, sun yi ɓarna, sun yi ɓarna. Sai salon cuta suke min, halikansu suke gwada ni, sai su yi cuta su sani, sun gwada ni, sun gwada ni. Rayuwa ta ta wahalta, duk jikina ya jigata, dariya ta ta baranta, na jigata, na jigata. Ranga-ranga ina ta cuta, ina ta cuta. Tambaɗi na kai a juye, aljanu ne sun ka juye, rayuwa ta ta kwarinne, duk na juye, duk na juye. Wai ni yaya zan da kaina, tunda na rasa saurayina, na yi kuka da idona, babu murna, babu murna. Rabbi Allah qad autu anta hayyul barri'atu washfi anni ayyu ahadu hatta wajadtu ma wasaltu. Rabbi Allah qad autu anta hayyul barri'atu washfi anni ayyu ahadu hatta wajadtu ma wasaltu. Ranga-ranga ina ta cuta, ranga-ranga ina ta cuta, ranga-ranga ina ta cuta.
Ruwan ne zan ɗora miki ko? Na ɗora miki ma yayi zafi, bari in je in juye miki, na san yayi zafi ya ji ko? Sannu. Bari in je in juye miki ko? Sai ki wanka. A'a. Rabi! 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 Rabi!
Alhamdulillah.